Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
DW Labarun Duniya.
Adadin waɗanda suka rasa rayukansu a ambaliyar ruwan Libya na ƙaruwa. Ƙungiyoyin fararen hula sun buƙaci Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ta kawo ƙarshen cin zarafin ɗan adam. Tarayyar Turai na ƙoƙarin riƙe muradunta a yankin nahiyar Afirka. Adadin waɗanda suka rasa rayukansu a ambaliyar ruwan da ta afku a ƙasar Libya sun haura sama da 5,100. Yayin da har yanzu ba a san inda wasu dubbai suke ba. Wani jami'in kiwon lafiya a yankin ya bayyana cewa masana na fargabar adadin ka iya karuwa. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnati ke ƙoƙarin kai ɗauki a birnin da ke gabar ruwa da kuma dubban mutane da suka rasa mahallansu. Jami'an bayar da agaji da suka samu damar isa sun bayyana cewa lamarin ya ƙazanta a tsakiyar birnin na Derna. Suna masu cewa duk inda ka waiga ko ka shiga zaka ga gawarwakin mutane a warwatse ko kuma suna iyo a kan ruwa. Jami'an agaji a ƙasar Morocco kuwa na ƙoƙarin gaggauta kai ɗauki a yankunan kan tsaunuka na ƙasar Morocco da girgizar ƙasa ta yi mummunar barna a daidai lokacin da aka yanke ƙauna da sake samun wani mai rai cikin waɗanda ibtila'in ya ritsa da su. Kawo yanzu dai kimanin mutane 2,900 ne aka tabbatar da cewa ibtila'in girgizar ƙasar ya halaka, yayin da wasu dubbai suka rasa matsugunansu. Ana dai ƙoƙarin kai ɗaukin gaggawa na abinci da kuma tantuna ga waɗanda mummunar girgizar ƙasar ta Morocco ta shafa, inda har yanzu ake ci gaba da neman waɗanda suke da sauran numfashi a cikin ɓaraguzan gine-gine duk da ƙarancin fatan samun masu rai da ake da shi. Gwamnatin juyin mulkin soja ta Jamhuriyar Nijar ta sanar da shirinta na dakatar da alakar soja da makwabciyarta Jamhuriyar Benin, tare da zarginta da bayar da dama wajen jibge sojojin ƙasashen ƙetare da ka iya kai farmaki a Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO. Ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko CEDEAO ɗin dai, ta ce in har ƙoƙarinta na tattaunawar diflomasiyya da sojojin juyin mulkin na Nijar ya ci tura, to a shirye take ta ɗauki matakin soja kansu domin mayar da halastacciyar gwamnatin dimokuraɗiyya ƙarƙashin shugaba Muhammad Bazoum da sojojin suka kifar. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce akwai buƙatar ƙungiyar ta EU ta samar da sababbin dabaru wajen hulɗarta da ƙasashen Afirka domin daƙile yunƙurin Rasha a nahiyar. Von der Leyen ta bayyana hakan ne yayin jawabin da ta gabatar a gaban Majalisar Tarayyar Turai, inda ta bayar da misali da yankin Sahel da ta ce shine mafi talauci kana mai bunƙasa a ɓangaren yawan al'umma. A cewar ta, yawaitar juyin mulki a yankin dai zai sake damalmala al'amura na tsawon lokaci. Ta ƙara da cewa Rasha na yin tasiri da kuma cin moriyar rudin da ake fama da shi a yankin. Tana mai cewa ya kamata ƙungiyar ta EU ta nuna haɗin kai wajen ceton Afirka kamar yadda suka yi lokacin da suka nuna a yaƙin da ake yi a Ukraine. A nan kuma shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya yi wa takwaransa na Rasha Vladimir Putin alkawarin bashi taimako a yaƙin sama da shekara guda da Moscow ke yi da makwabciyar ta Ukraine. Rahotanni sun bayyana cewa Kim ya bayyana hakan ne jim kaɗan bayan ganawarsa da Putin a ziyarar da yake a yanzu haka a Rashan. Kamfanin dillancin labarai na Interfax ya ruwaito cewa Kim ya ce Rasha na ƙoƙarin kare ƙasarta da tsaronta ne, kuma koyaushe zai ci gaba da goyon bayan matakan gwamnatin Rasha tare da taimakawa tare da fatan za su samu haɗin kai domin taimakawa wajen tabbatar da 'yantattun ƙasashe. Sama da ƙungiyoyi 200 ne na fararen hula suka aike da saƙo ga ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ke shirin karɓar bakuncin taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 28, wato COP28, suna masu nuna damuwarsu ga gwamnati kan yadda ake cin zarafin ɗan adam a ƙasar. Ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa dai na zaman babbar cibiyar yawon buɗe idanu a yankin Gulf. A yankin Gulf, kana ƙasar ita ce tafi albarkatun man fetur a yankin kuma babbar ƙawa ga Amurka. Sai dai kuma kafafen yada labarai na kukan cewa ba su da 'yanci na faɗar albarkacin baki, inda ake sa musu ido tare da hana su yin rawar gaban hantsi. Ƙarshen labaran duniyar kenan, Abdulkarim, gare ka.
To, gaida Latifa Mustapha Jafar da ta karanto mana labaran duniya.
DW harkokin yau.
To, a cikin rahotannin za ku ji cewa masana a yankin Sahel na ci gaba da kokawa kan taɓarɓarewar yanayin tsaro a yankin, wanda ya daɗe yana fuskantar tashe-tashen hankula duk da cewa sojoji sun ƙwaci mulki a wasu ƙasashen yankin. To amma kafin nan za mu fara da jamhuriyar Nijar. A jamhuriyar Nijar ɗin, hukumar mulkin sojan ƙasar sun katse yarjejeniyar tsaro tsakaninsu da jamhuriyar Benin bisa zargin makwabciyar tasu da shirin kai wa Nijar ɗin hari da sunan ECOWAS ta hanyar haɗa baki da Faransa. Tuni ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da sauran 'yan ƙasar suka fara mayar da martani kan matakin. Wakilin a Yamai, Gazali Abdou Tasawa, hana da ci gaban labarin a wannan rahoto da ya aiko mana.
A wata sanarwa ce da hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta CNSP ta fitar, ta sanar ɗaukar wannan mataki na katse hulɗar harkokin soja wacce ta haɗa ƙasashen guda biyu na Nijar da Benin tun a ranar 11 ga watan Yulin 2022. Yarjejeniyar tsaron da ta tanadi musayar bayanai da amfani da jiragen sama wajen larwan 'yan ta'adda a ƙasashen juna da kuma yin aiki kafaɗa da kafaɗa tsakanin sojojin ƙasashen guda biyu a fannin yaƙi da ta'addanci. To sai dai hukumomin ƙasar ta Nijar sun ce sun katse wannan yarjejeniya ce bisa zargin ƙasar ta Benin da ke ta haddinta. Kamar da yadda Kanal Abdurrahman Amadu, kakakin hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta CNSP, ya bayyana a sanarwar suka fitar.
La République du Bénin.
Ya ce jamhuriyar Benin na shirye-shiryen kawo wa Nijar hari a maimakon kawo mata ɗauki a cikin halin da ta shiga. Yanzu haka ta ba da izinin girke a cikin ƙasar ta sojojin haya da tarin makaman yaƙi a shirye-shiryen da ƙasar Faransa haɗin baki da wasu ƙasashe na ƙungiyar ECOWAS suke yi na neman ƙaddamar da yaƙi kan Nijar. Wannan kuwa duk da yarjejeniyar tsaron da ta haɗa ƙasashen namu guda biyu. Ƙoƙarin da gwamnatin mu ta yi na neman kaucewa shiga takun saƙa da ƙasar ta Benin tare da yawaita nanata mata nauyin da ya rataya a wuyanta na mutunta yarjejeniyar ta da ƙasashen namu guda biyu ya ci tira. Ya sanya gwamnatin mu ta yanke shawarar tsinke wannan yarjejeniyar tsaro da ta da ƙasashen namu guda biyu tun a ranar 11 ga watan Yulin 2022. Ya zaka dai tuni wannan mataki da Nijar ta ɗauka kan ƙasar ta Benin ya so haifar da muhawara tsakanin 'yan ƙasar. Malam Dambaji San Allah, shugaban ƙungiyar Rowad, na daga cikin masu ganin dacewar matakin da Nijar ɗin ta ɗauka kan makwabciyar tata ta Benin.
In ya zamanto Benin haka nan ne ce ya za ta kama Faransa ta kama makamanta ta jirge saboda ta kama hari. To ai sai a kace hulɗa da su ma ko ta ce iri sai tunda wanda duk ga cewa zai amfani da makiyinka, to nika tsammanin shi ma sai shi zama makiyinka. Tunda ba ta yiwa kai yarjejeniya da mutum na harkar tsaro da ba da bayani kuma shi samu labari za ka ba da dama a zo a kama shi farmaki kuma shi tsaya bisa wannan kudurin da kun ka zana. Kenan wannan abin daidai ne tunda ba ta yawa ai zamba cikin aminci.
Sai dai waɗansu 'yan ƙasar ta Nijar na ganin akwai buƙatar kai zuciya nesa da yayyafa mata ruwa wajen ganin an shawo kan matsalar ta hanyar sulhu a tsakanin ƙasashen guda biyu. Malam Mustapha Abdullahi, masanin harkokin tsaro da diplomasiya a Nijar, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Abin da yasa nake so a tattauna musamman tare da ƙasar Benin, ka san wannan pipeline na Nijar yana bi ta wajen Benin, kuma ka san kayan masarufi iri-iri suna zawa daga Benin. Gaskiya ya kamata mu samu da ta'u mu ciyo kan su maƙotan namu su bar biye ma watakila ƙasar Faransa tsakaninmu, mu samu mu ciyo kan matsalai. Da yanzu ka gani duka kayayyakin masarufi da suke shigowa daga ƙasar Benin zuwa Nijar ya tsaya cak. To ka gani ai wannan abin asha ne, ai ko yanzu kowa ya ji jiki.
Yanzu haka dai hukumar mulkin soja da gwamnatin ƙasar ta Nijar sun baiwa ƙasar ta Benin wa'adin watanni 6 na katse baki ɗaya yarjejeniyar tsaron ta haɗa ƙasashen guda biyu kamar yadda dokar yarjejeniyar ta tanada tun farko. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To har yanzu dai muna kan batun da ya shafi tsaro, inda masana a yankin Sahel ke ci gaba da kokawa kan taɓarɓarewar tsaron a yankin da ya daɗe yana fuskantar tashe-tashen hankula.
Sai dai har yanzu an gaza magance matsalar duk da cewa sojoji sun ƙwace iko a wasu ƙasashen yankin. Da dai gamayyar ƙungiyoyin 'yan tawayen arewacin Mali suka sha alwashin shiga yaƙi da gwamnatin mulkin sojin ƙasar. Fauziya Dauda na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙungiyoyin da ke gwagwarmaya da makamai a Mali dai na zafafa kai hare-hare a baya-bayan nan. A yawancin lokuta suna kai hare-haren ne a arewacin ƙasar da ke yankin Sahel. Rundunar sojin Mali ta tabbatar da mutuwar dakarunta aƙalla 10 a wani sabon hari da 'yan bindiga suka kai yankin Gawo. A cikin sanarwar da rundunar ta fitar ta ce wasu jami'an soji 13 sun jikkata. Ko a makon da ya gabata ma an kai wasu tagwayen hare-hare da suka yi sanadiyyar rayukan gwamman fararen hula da kuma sojojin gwamnati. Masu sharhi a Mali irin su Dr. Shantanu Shankar na ganin fara janyewar dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar na da alaƙa da ƙara taɓarɓarewar tsaro a yanzu.
Now, the attacks that took place.
Ya ce a yanzu haka ana kai hare-hare yankin arewacin Mali, kuma nan ne yawancin dakarun Faransa da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya suka fi mayar da hankali a kai. Dama dai tashe-tashen hankula sun samo asali ne daga arewacin Mali ɗin.
Source of the Malian crisis initially.
A yanzu haka wata tsohuwar gamayyar ƙungiyoyin 'yan tawayen ƙasar ce ta ɗauki alhakin kai wancan harin, da kuma ta ce ta ƙwace ikon wasu sassan garin Bourem. Ana dai ganin cewa idan gwamnati bata ɗauki ƙwararan matakan kakkaɓe 'yan bindigar ba, matsalar tsaro ka iya ta'azzara. Mutaru Mumini masanin tsaro ne da ke zaune a ƙasar Ghana. Ya yi kira ga gwamnatin ƙasar Mali da ta ɗauki matakai domin jama'a su samu kwanciyar hankali a yankin. Wannan shekarar ka iya kasancewa mafi hatsari kuma mafi munin ayyukan ta'addanci a yankin yammacin Afirka.
Year for terrorism in West Africa.
Ko a makon da ya gabata sojoji kimanin 40 ne aka kashe a Burkina Faso a wani hari, yayin da a Nijar ko bayan da sojoji suka yi juyin mulki an samu karuwar hare-haren 'yan bindiga kan fararen hula, wanda yawancin ƙungiyoyin na da alaƙa ne da Alƙa'ida. Wasu dai na ganin matsalolin tsaron suna kuma da alaƙa da dambarwar siyasar da ake fuskanta a yankin, musamman ma da sojoji ke ci gaba da ƙwace ikon wasu ƙasashen yankin. Bram Posthumus ɗan jarida ne mai zaman kanshi na yammacin Afirka.
As we do know, coups do not.
Ya ce kamar yadda muka sani, juye-juyen mulki baya samar da zaman lafiya, sai dai dagula lissafin al'amura. Ko ga Muntaru Mumini ya ce mayar da ƙasashen da suka fuskanci juyin mulki kan tafarkin dimokuraɗiyya zai taimaka wajen shawo kan matsalar tsaron.
We need to recalibrate democracy and
Ya ce tun da fari akwai buƙatar a mayar da mulkin dimokuraɗiyya a tsakanin yankin, kuma abin da nake nufi shine mu samar da shugabanci domin ci gaban al'umma ba domin neman iko ba, mu kuma tabbatar da cewa mun gina shugabanci kan sauke nauyin al'umma da ya rataya a wuyanmu. Mun ga rashin adalci da cin amana da kuma taka doka.
Entitlements of leadership, I mean entitlements of citizenship.
Ana dai ganin yanzu 'yan tawayen Malin sun yi watsi ne da yarjejeniyar zaman lafiya ta shekarar 2015 da suka cimma da hukumomin ƙasar.
To a gaida Fauziya Dauda da wannan rahoto, za mu je Najeriya nan gaba kaɗan, amma kafin nan a sarara da wannan. To a Najeriya, Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ta fara ƙaddamar da wata gidauniyar tattara kayan agaji domin taimaka mutanen da bala'in girgizar ƙasa ta shafa a ƙasar Maroko, inda dabban mutane ke cikin mawuyacin hali sakamakon girgizar ƙasar. Daga Abuja, Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da wannan rahoto.
Banda zamantakewa na yau da gobe, kasuwanci ya durƙushe kukuf, musamman ma a yankunan da ke kan iyaka. Maigatari babban gari ne a masarautar Gumel, sun haɗa iyaka da jamhuriyar Nijar ta garuruwa, ƙauyuka da kuma manyan birane. Abba Muhammad Ɗantakore ya tashi tsakanin ƙasashen guda biyu, yayin da a kowace rana zai shiga Nijar zai kuma zo Najeriya.
Gaskiya juyin mulkin nan ya yi babbar illa ga harkokin kasuwanci, musamman a garuruwan da suke bakin iyaka. Kamar garina na Maigatari, al'amuran kasuwanci sun tsaya, direbobi masu harkar sufuri tsakanin Najeriya da Nijar babu shige da fice, suna nan a zaune, abin da za su ci ma yana nema ya gagare su. Abu duk yanzu abin da za ka saya da na ₦100 yanzu ya koma ₦200.
Dabbar da za ka saya da ₦10,000 yanzu ta koma ₦15,000.
Ranar Alhamis ranar kasuwar Maigatari take ci, mata na cin karensu ba babbaka inda ake kasuwanci ka'in da na'in. Sai dai wannan juyin mulki da aka yi ya shafi tattalin kasuwancin mata kamar yadda Barira Aminu Maigatari ta bayyana mu.
Komai ya yi mana ƙasa, babu abin da mata yanzu suke. Dama mu harkokan kasuwancin mu Nijar to Najeriya ne. Wala da tattalin arziki ya karaya. Kin ga ko injinan nan da ake shigowa da su a yi niƙa, yanzu komai ya tsaya. A kaya da ake shigo mana da su, mu ma mu shigar mu da su musu da su, komai ya tsaya cak, talauci ya mana yawa. Sai dai mu ce Allah ya iya mana, Allah ya shige mana gaba.
Tattalin arzikin na garuruwan da ke kan iyaka suna dab da durƙushewa ko ma a ce sun durƙushe yanzu. Hakan ta sa mazauna garuruwan suke roƙon Allah da Annabi ga mahukunta da su sa hannu ko su yi wani abu. Aminu Magaji da ke unguwar Waziri ya bayyana min irin roƙon da yake wa hukuma.
Wallahi mutanenmu suna cikin wani hali, a taimaka mana a sassauta abun nan, wanda mu gaskiya wannan abun mu talaka ba san shi muke ba. Saboda rayuwarmu kusokan rayuwarmu a Nijar da Najeriya, rayuwarmu duka mun zama ɗaya, akwai auratayya, akwai ƴan uwantaka. Misali a kusan kashi 100, 10 ne suke zuwa kasuwa, kai 90 ba sa zuwa. A tattalin arziki ya raunata. Tunda yanzu yaran mu da suna da sana'a yi, kowa yana da, amma yanzu suna nan a zaune ba abin da suke yi, sace sace saboda majority wannan rufe iyaka da ake yi shine ya jawo mana wannan matsala.
Tuni matasa suka fara tururuwar neman kuɗi zuwa kudancin Najeriya saboda tattalin arzikin da ke kan iyakokin ƙasashen guda biyu ya ɗauko durƙushewa. Ƙarshen rahoton kenan, Zainab Sha'aibu Rabaringi, DW Hausa daga Jigawa a Najeriya.
To rahoton Zainab Rabaringin kenan daga jihar Jigawan kan taɓarɓarewar hada-hadar kasuwanci a garuruwan da ke da iyaka da Najeriya da jamhuriyar Nijar sakamakon wannan matsala da aka samu ta katsa wato bin ƙasashen biyu na rufe iyaka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.